Sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da Za mu gabatar muku da farfesun kundu da soyayyen dankalin Hausa.
Fatima Jamil Ibrahim.
Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu gabatar muku da kayan wannan aiki, sai kuma mu gudanar da wannan aiki.
To amma anti, ya na ga nama kuma aka ce za a haɗa shi da dankali, dama ana haɗa su?
A ana haɗa su, kin san kawai sai dai da a soya ko?
Gaskiya ni ma dai haka na sani, ban san ana haɗa da nama ba.
A ai farfesu ma ake masa, zaki ga sabon samfuri. Sai a dafa, sannan a soya, sannan a zuba a cikin farfesun.
Lallai sabon style.
Eh, gaskiya ne kam. Wannan dankalinmu ne na Hausa. Wannan man ƙuli-ƙuli ne. Kin san wannan ko?
Eh, na san shi.
Ƙundu ne ko? Ga attarugu, albasa da tafarnuwa. Ga ɗanɗano, gishiri da kayan ƙanshi. Ga kuma kayan ƙanshinmu na Hausa.
Lallai.
Eh.
Yau da cin daɗi kenan.
A gaskiya kam. To yanzu ki ɗauko mana roba da wuƙa da ruwa. Zubo a ciki. To sai abin da za a yanyanka a kai. Biyu za ki ɗauko saboda ɗaya kina yanka. Kin san yankan da za a yi masa?
A'a.
To, kin ga in kika yi haka? Kin gani? To sai ki fere shi.
Ba sai an raba shi ba kenan, haka za a
A za a raba shi, so nake in gwada miki yadda za ki. Eh. Tunda kin ga in an masa wannan ɗin, sai an masa wata ɗayar hikimar
da za a rarraba shi.
Eh, dafawa haka. Kuma kana iya ma dafawar sannan ka zo ka yanka shi.
Oh, ana dafa shi kafin a fere kenan.
Eh, in an fere.
Okay.
Eh, in an fere.
A tsaye kenan za a yanyanka shi.
Eh. Tauri. Kin gani?
Eh, ƙanana kenan.
To ɗauko wata wuƙa. Kin ga yanda ne ko?
Eh, na gani.
To, in kin yi sai ki dinga zubawa a ciki. Masu kallon mu, kuna kallon yadda muke wannan aiki na dankali. Za ki iya kuma sa shi guda bayan kin fere ki dafa shi, sannan in kika dafa sai ki zo ki mishi wannan yanka. Duk dai yanda kika ga zai miki sauƙi. Eh, ko dan kina so ma shape ɗinsa ya fita sosai, to sai ki dafa shi. In kina tunanin ba zai iya
Ko ya miki tauri haka wajen yankawa.
Eh, wajen yankawa, ko kuma kina tunanin ba zai baki shape haka mai kyau ba. To sai ki dafa, amma fa ba dafa shi ake ligib ba.
Ya dahu sosai?
A'a, kawai ɗan tsoro ake bashi.
Eh, kar ya dahu sosai, sama sama za ki dafa.
Yawwa, eh, to tun
Ina ganin dai sai na canza wuƙan nan.
Allah ko tai miki ƴar kucila ko?
Eh, tai mun kaɗan. A hannuna.
To, sai ki canja. Sai ki ɗan sa masa ɗan gishiri Ko ɗan ɗanɗano.
Gishiri ko? Eh.
Kawai sai ki ɗan Eh, ba dafa fa can ba.
Dafa ba. Eh, kawai dai ya ɗan dahu dai sama sama.
Ya ɗan tafaso.
Eh, sai ka kwashe, Sai ka yayyanka.
Eh, cire shi, eh. Eh, sai ki yanyanka.
Ai sai in gama sai ya fi sauƙi ko anti?
Eh, zai fi sauƙi, amma kuma shi ɗin ma za ki ga ya ɗan samu lokaci a cikin mai.
Okay. Duk da haka?
Duk da haka.
Musamman in ka manta da shi, saboda ba so ake ya dahu can ba. In ka manta da shi sai ki ga ya zo kuma sai ya sha mai, amma in baka manta da shi ba nan da nan zai yi ɗan abin nan. Kin ga da mutanenmu sai su zaci kawai dafawa za ka yi ko ka soya.
Eh, gaskiya.
A sha tea da shi, to ba abin da ba a yi masa, a masa miya ma. A ci shi kamar yadda ake cin shinkafa.
Ai masa miya kuma?
A ƙwarai kuwa, miya kala kala ma. Sai a yi masa miya kala kala. A sha shi. Ko kina son ki gwada mai miya?
A gaskiya ina so, ni ban taɓa ji ba ma sai yau.
A to ai ko ki je ki masa miya, miya irin ta jajjagen nan.
Eh.
A ki ga ikon Allah. Sai ki ga yayi sosai.
Eh.
Ga daɗi, musamman in manja kika sa. Kin san su yawancin irin wayannan abubuwan dangin doya.
An fi son a sa musu manja ko?
Makani.
Eh.
Eh, to duk an fi so dai haka a sa musu manja.
A sa musu manja. Sun fi kyau ne ko?
Eh, sun fi daɗin ci da irin haka manja. Sunan na rage miki aiki.
Yawwa.
Yawwa. Kai, amma fa da tauri.
Gaskiya yana da tauri.
Ana so yankan ya zama kusan kai ɗaya.
Daidai da daidai, Eh.
Eh, kai ƙatun ƙatun.
Kuma kai ya ƙanƙanta.
Kai ƙanƙanta. Kai, amma dankalin nan cip.
Yana da tauri gaskiya.
Wane gari ne suke nomansa ne?
Eh, gaskiya anty ban sani ba. Ni dai kawai ina ci.
Eh, akwai wani gari da ake ce mishi wai ko Rigafada.
Eh, a nan suke yi?
Eh, a wata local government a Kano, Kumbotso, suna yin dankali.
Gaskiya.
Ki gan shi gurza gurza.
Eh, manya manya.
Eh, har nakan ce da wani yaro Musa, in ce ka dankalin nan kamar kanka Musa.
Lallai.
Wallahi za ki gansu sun yi shi rusa rusa.
Eh, ina ganin ma ya cika bara.
Sai kin rage su ba? Ai daga wannan ma Eh.
An gama ko?
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Kuna kallon yadda muke wannan tataɓurzar yankan dankali. Amma shi in aka yanka shi, sai an dinga sauri saboda yana yin ja.
Ja ko?
Eh, kuma kamar yadda muke yankan nan, in dai kika sa ruwa kuma sai ki ji ya ɗau wani irin danƙo.
Eh, idan kika sa shi a cikin ruwa.
Eh, kamar yanzu a ce ni ce zan yi wannan yankan da kike.
Eh.
Kin ga idan na yanka shi zan ji hannuna yayi wani iri.
Danƙo, eh, gaskiya.
Sai in sa a ruwa. To in kika sa a ruwa za ki ga har wani mannewa yake ƙi fita.
Eh.
Danƙo ne da shi.
Gaskiya.
Saboda haka sai dai a samu mutum biyu ko kuma ki yi shi ki gyara ki gama ferewa sannan.
Tun da wuri kafin ki ce za ki yi.
A'a, ki gama ferewa sannan ki ɗan yanyanka ɗin.
Eh. To idan an sa a cikin ruwa aka fere ba zai komai ba?
A'a, ba abin da zai yi. Ba abin da zai yi. Ba kamar doya ba ce.
Eh.
Kina ta yankawa ko?
Wallahi, anty, yanzu wannan gundun na gan shi da yawa, mutum kafin ya samu ai aiki ne.
A ai sai da shi ake, Faɗima.
To.
Sai da shi ake yi. To kuma amma ai ba lallai sai ka sa ƙundun ba.
Eh.
Wani kaza ya Allah ya hore masa. Wani kifi yake sha'awa, busasshe ko ɗanye.
Ɗanye.
Wani a wannan yake da shi, nama yake da shi.
Eh.
Kai ƙarewa ma dai awaran nan, kin san dai awara.
Eh.
Awaran nan za ka iya mata haka.
Za ka iya mata haka?
Ƙwarai da gaske. Bakin da aka dafa kafin a soya.
Eh.
Sai kai mata Sai kai mata wannan yanka.
A ɗanyarta haka. Eh.
Sai ka watsa a ciki. Idan ka watsa sai ka yi farfesunsa. In kika ci, Fatima.
Ba a magana.
A za ki gane ba ki da wayo.
Gaskiya ne.
To kin ga dai dankali nawa yake.
Gaskiya
Masu kallon mu, dankali kowa ya san yana arha kuma yana nan ko ina da ko ina. To sannan kuma ka ce awara ka za ka siya, ka saka awara ko ka yi.
Eh.
Saboda haka duk wanda kai za ku ga Abun ba a cewa komai, gashi kuma kowanne ɓangare ne da yake ƙara wa mutum lafiya ko sinadaran abubuwan da ake so mutum ya ci. Yawwa, to an gama? Ko sai na taya ki?
Na dai kusa.
To bari in taya ki da wani saboda mu yi mu gama, mu gyara ƙundin in mun ɗora
Dankalin.
Dankalin. Ko da yake shi fa dankalin ma sai dai ana yi ana kallonsa.
Ana duba shi kar a ce za a ɗora a bashi.
Saboda Eh, saboda in ya ratattake ɗin nan Ba baya daɗi ba, mai yake sha.
Baya daɗi. Okay.
Kuma in ya sha mai abun ba daɗi. Kin san shi farfesu ba a sa masa mai.
Oh, ba a sa masa mai a
Ƙwarai da gaske, amma na ga wasu yaran musamman in suna rubuta jarrabawa sai ka ga suna ƙoƙarin za su sa mai a cikin farfesu. To yara na gida, ba a sa mai a farfesu. Ko da kin ga mai a cikin farfesu, to man kazan ne ko man naman ne.
Ba wai zubawa kai a
A'a, ba zubawa kai ba, ba a zubawa gaskiya. To yanzu ki kai su ki zubar, ki ɗaurayo abubuwan, sai mu je kicin kuma mu ɗora Eh, dankalin.
Daga inda muka.
To za mu tafi kicin mu ɗora Dankali.
Dankali.
In kin wanko sai ki same ni, ki ajiye su akan nan gurin, sai ki same ni a kicin. Yawwa. Yawwa.
To yanzu sai tukunya ko?
Eh, sai ita.
Bismillah.
Sai ki miƙo cokalin da za a tsame. Ko? Kin ga yanda yayi?
Eh. Ba sai an tsame da mataci ba kenan.
Eh, sai ki tsame shi da wannan. Yanzu aka ce ki je ki ɗauko mataci, ai kafin ki zo ya dahu.
To ba a so ya dahu sosai kenan.
Eh, yadda kike
Tunani.
Tunanin me kike? Eh? Gwara da kika ga tunanin kike. To wani tunanin me kike?
Tunanin shi kawai nake bi.
Tunanin shi kike? A gama ki ci? To ikon Allah. A a a a. Ga wacce tafi almajiri na Majahidu kwaɗayi. Taɓɗija. A a a a gama tunaninsa kike? To yanzu ko za a gama tun da kin san ba ɗaukar lokaci yake ba. A shanan nan tana kusa da ke ko? To bari a kunna a ɗora. Oh, kin. Kina kallo ko? Kin san ruwan zafin da na sa ki kika ɗora ɗazu?
Eh, shi za a zuba
Eh, sai ki kawo ruwan zafi ki ɗora, ki zuba a kai.
Shi ne zai yi sauri nan da nan.
Eh, shi ne nan da nan sai ki ga yayi sauri. To kuma kin san shi sunansa ma ana ce masa sweet pepper ko?
Oh, eh,
Eh, to wannan sweet ɗin kin ga idan aka bashi ɗanɗano, idan mutum yana so yana iya sa masa gishiri.
Eh, a cikin dafawa.
Eh, yanzu sai ki ɗauko mana gishiri a can inda muka yi aiki. Ki ɗauko farantin. Sai a sa ɗan kaɗan.
Eh, ba da yawa.
Eh, to kin gani? Kin ga wannan ai ba shi da yawa ko?
Gaskiya ba shi da.
To. Sai ki rufe. Fatima, zo mu je mu gyara ƙundin nan kafin
ya ƙarasa.
Ya ƙarasa, eh. To yanka albasan nan. Eh, da tafarnuwa.
Gaba ɗaya za a sa albasa?
A'a, ba gaba ɗaya za a sa ba.
Guda ɗaya ya isa?
Eh, sai ki sa guda ɗaya idan yayi.
Eh, sai a
Oh, wannan yaro.
Albasan hakan ai yayi ko?
Eh, yayi. Yawwa. Kai.
Kin ga yadda ake ma ƙundun? Masu kallon mu, kuna kallo ƙundinki lafiyayye mai kyau. In kika tashi sai ki yanka nan, ki yanka nan. In kina so za ki iya yanke nan, yanke nan. To kin gama yankawa?
Na dai kusa.
To akwai wacce za ki yanka kuma ƙananu. In sai ki kamar ware rabi ko wannan da kika ɗauko, eh, sai ki yanka ta ƙananu.
Kamar wannan? Ƙanana.
Eh. Wannan kuma da za a sa sulalan.
Eh, sai a sa manya.
Eh, sai ki sa ta manya ki sulala da ita. Kin ɗauko tafarnuwa?
Eh, na ma yanka.
To shi ke. Ma kin ga na kusa gamawa. Ah, je ki dubo dankalin nan.
Dankali?
Eh. Ajiye maza, na san yanzu ma dai yayi. Dubo shi, in yayi ki kashe ki ɗauko.
To.
Eh. Yayi ko?
Eh, gaskiya yayi.
To kashe ki ɗauko.
Aha.
Yawwa. To ajiye. Yawwa.
Yayi ko?
Eh, to ɗauko 'yar abin da za a tsane, matsami da abin da za a ɗora. Wato juye. Yawwa, to masu kallon mu, kun ga yadda dankalin yake zama. Ke kya ce ma kwata-kwata ba a saka shi a wuta ba. Ita ki ɗaurayo ta sai a zuba, ki wanko ta sai a zuba mata wannan ƙundin a ciki. Eh. Masu kallon mu, kun ga dai dankalin mu ba dafa shi ake yayi rigigib ba. Gashi nan. Ke dai kin san ba ɗanye ba ne, amma kin san ba dafaffe ba ne. To haka za ki masa. Yauwa, kin wanko? To ɗauki wannan ɗin ki zub da ruwan, ki mai da dankalin kai, sai ki kai min shi kicin kafin mu zo suya.
Abin
Nan kuma mun gama yankan ƙundinmu. Masu kallon mu, ƙundinmu dai wankakke ne, amma dai an tattaɓa shi, ya kamata a ce an sake ɗaure shi. Bari in ɗaurayo shi sai mu je kuma mu ɗora shi a wuta. Kin ya yankan albasa kuwa?
Ina yanka, na ma kusa gama.
Yawwa. Ta tana nan ki ban min ita mai abin nan babba. Yawwa, Fatima, kin gama?
Eh, na gama.
To, ga wannan ɗin
Kayan ƙanshi?
sai a sa masa kayan ƙanshi da ɗanɗano, a je a ɗora. Kin kai mun dankalin kicin?
Eh, na kai.
Yawwa. Sannan ki to zubo albasa. Wannan kayan ƙanshin mu ne. Duk abin da kuka gani a nan wa'annan, to shine aka haɗa shi aka mai da shi gari. Aka niƙa shi. Saboda haka za mu sa shi.
Tafarnuwan ma.
Eh. Sai mu sa albasan mu. Tafarnuwar mu. To. Yanzu ai mun gama, sai mu tafi kicin.
A ɗora.
Ba mu sa ɗanɗano ba. Sai mu tafi kicin.
A ɗora.
Eh, a ɗora kuma a ɗora suyar dankali. Sai ki ɗau kayan, ni kuma in ɗau mai. Ɗauki tukunya. To masu kallon mu, ku biyo mu madafa ku ga yadda za mu soya wannan dankali mu ɗora kuma naman mu. Ga ashanan nan? Yawwa. Ina kuma abin suya?
Abin suya ga shi nan. Ana ɗora shi.
Ɗan cire uku.
To ungwama, amma tsaya ya ƙone tukun.
Sai a zuba mai.
Na ga kamar
Sai a ɗora shi.
Eh, sai kuma a ɗan zuba ɗan ruwan zafin nan da kika ɗora min ɗazu. Kin ga ka rage hanya, eh.
Sai a zuba mai.
Masu kallon mu, kun san dai shi kundu ba wani dahuwa yake yi sosai ba, wani ɗaukar lokaci yake yi sosai ba. Yawwa.
To wannan sai a
Kin ga eh, sai ki samo ya albasa a sa man ko? Yawwa. Yawwa to. Matso da shi ciki.
Haka.
Eh. To haka ma ta isa.
Kamar
Da wuƙan ma. To sai ki ɗauko mana abin matsami, abin da za a tsame.
Dankalin? Eh, da na kuma tace.
Da ludayi da dankalin wannan wanda kika kifa akan dankalin. Yawwa. Kin ga dankalin?
Gaskiya yayi.
Kin ga na yanzu ya fi sauri ko?
Eh, gaskiya ya fi sauri.
Eh. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu a kicin ta inda za ku ga wannan suya ta dankali.
Amma wannan ba zai shiga gaba ɗaya ba ko?
A ina, gashi ma kin cika min abin suyar da mai.
Ai sai na ga sai ya fi saurin soyuwa idan aka sa man da yawa.
A'a to in ya cika da yawa kuma ai. Yawwa to ya yi haka don kada.
Eh, yawa.
Eh.
A mai da shi.
Eh, a mai da shi. To kuma in kina suya wani bin za ki iya rufe abin haka.
Ok, ka rufe shi ka tafi.
Eh, to kin san me? To. Gashi nan yana ta ɗan dahuwa a hankali, eh.
Dahuwa. To ba yanzu za a zuba attarugun ba?
A'a, ba yanzu ba. Sai ya Eh, sai ya nuna.
Sai ya fara dahuwa ne.
Kin ga akwai wani abu da ake ma dankali, musamman in kina sauri, kin san ɗaya dankalin yana da wahalar in ba dafa shi aka yi ba ka bar shi a ciki.
Soyuwa haka.
To kina sauri kamar da safe za ki fita ko in kika zuba shi a mai sai ki rufe.
Sai ki rufe. Eh, yana sauri kenan.
A'a, baya sauri, ba zai ƙone ba.
Eh.
Ba duk soyuwar da zai ba zai miki ja ba. Sai kin zo kin buɗe saboda yana samun kuma steam a ciki wannan kamar turare.
Eh. Eh, yana turara Ki dawo.
Saboda haka sai ki je ki gama abin da kike ki zo ki same shi. Eh. To shi kuma wannan za ki ga bambancinsa da wancan.
Eh.
Suyarsu da bambanci.
Ba kamar yadda za ka soya wancan.
A'a, yayi me kika gani ya fara yi? Gashi ai kin ga.
Na ga ya ɗan fara ja haka.
Eh?
Ya fara yin ja ko?
Eh, za ki ga yana in aka soya shi zai wani abu kurji-kurji da ake ce masa crisps. To shine in kika dafa shi kika soya haka zai yi. Ba zai wani abu za ki ga kuma baya lanƙwamewa ko na bature kin san sai a ce cin sai yanzu amfaninsa ka dafa ka soya shi ka ci yanzu.
Eh, a yadda
To shi in kika yi masa haka ba zai lanƙwame ɗin nan ba.
Ba abin da zai
Sanda za ki zo za ki same shi da ɗan girmansa kuma zai miki ɗan crispy haka bayansa. Yawwa Fatima, ɗauko mun attaruhun nan. Fara bani cokali amma tukun in gani. Yawwa to ɗaukon attaruhun nan. A'a, ai yayi ma.
Yayi haka?
Yayi. Ina albasa?
Albasa.
To masu kallon mu, yanzu mun zuba attaruhun mu, mu ƙara 'yan albasan mu.
Eh.
Eh.
Sai mu ƙara ruwa. Inda za mu kin kwa ɗora ruwan zafin nan?
Eh, na ɗora.
To, dan na amfani na ɗazu.
Wato shi yana buƙatar ruwa kenan.
Eh, ai zai sha ya kuma dahuwa. To kin gani? Sai mu rufe. Sai mu jira ruwan ya ƙasa.
Shi wannan har yanzu dai bai ma
Eh, kin san dan ma an ɗan dafa shi. Kin san yakan ɗan jima
Soyu.
Bai soyu ba. Amma ya kusa ai.
Ya kusa.
Kin zo kin nanike a bayana.
Ai jira nake kawai a ƙarasa.
Ba za ki komai ba, jira kike ki ƙarasa. Ungo cokalin, ungo. Juya. Kin zo kin nanike, jira kike kawai sai an gama ki sa hannu kawai. To masu kallon mu, dankalin yayi. To fito daga bayana ki ɗauko abin a lanƙusa.
Yanzu ai yayi haka anty, za a kwashe?
Yayi. Eh, ajiye shi maza maza.
Lallai. Gaskiya yayi kyau amma soya.
Yayi kyau, za ki ci ko? Yanzu kin ga mun gama shi. Abin da yasa ake ca nake ma za ki ce me yasa ku da abin da kuka gani ba za ku tambaya ba. Me yasa ya soyu sosai?
Abin da nake so in tambaya kenan.
A'a, ke dai kawai abin da kike so a gama ki ci.
To ai
Fita sarari daga bayana, fita sarari daga bayana. Fito, fito nan, fito ciki gaban kaskon. Fito, kin makale. Saboda idan aka saka shi a cikin farfesun sai ya zuƙi ruwan. In kwa dama bai yi ƙarau ɗin nan ba, ba zai zuƙi ruwan ba.
Ya soyu sosai ba zai yi Eh.
To, masu kallon mu, a a a.
Ai yayi.
Yayi.
Amma yayi.
Miƙo mazubi.
Okay.
To abinmu dai gashi farfesunmu yayi. Za mu zuba shi. Ko ɗaya abin saboda wasu ba su son su sha farfesu da wani abu a ciki. Ka sa rariya sai ka tace. Eh, idan ka tace sai ya zama ruwan farfesun ne. Wani zai ga baya son ya ci albasa a ciki, wani kuma ya fi so ya ji yana ci. Kina gani ko? Yawwa. To sai ki ɗebo ƙullun.
Sai ka zazzaɓa a ciki.
Eh, sai ka zazzaɓa. Yawwa. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Wani za ku ga bai son ya ci komai a cikin ruwan pepper soup.
Ciki kawai abin yake so.
Eh, pepper soup ɗin kawai yake so ya sha. To jama'a, ga girkin mu mun gama. Ga mai kayan kwalliya in kina buƙata, ga kuma wanda aka tace. Ga kuma dankalin mai raƙau-raƙau saboda za ki saka shi a ciki ya ɗan Yawwa, to bismillah, ɗanɗana mana.
Yi taushi haka.
Buri ya cika. Yaya?
Ai anty ma na kasa magana wallahi. Na manta ma ashe akwai gonan shi fa a bayan gidanmu.
A gonar me?
Wannan abun mana.
Dankalin?
Yi mana. Har muna da shi.
Gonar santi ne ko?
Gonan shi.
Gonar dankalin?
A bayan gidanmu.
Wa ya shuka muku?
Ni ma tashi ne na gan shi, mantawa ne ai. Da kana tambaya ma ina yake.
To Ina fatan masu kallon mu kun gamsu da wannan girki.
Gaskiya yayi daɗi anty.
Ba kashe kuɗi kuma ga ma'ana ga kuma daɗi. Saboda haka kamar yadda na gwada muku, ina fata yara na gida za ku dinga gwada irin wannan abu da yake da sauƙi, nan da nan da 'yan kuɗi ƙanƙani sai a yi shi. Yaro kuma ya koya, ya iya, zai kuma ba da samfuri kala-kala. To jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Akushi da Rufi.
Ni Binta Shehu Shayi tare da Muke muku bankwana da fatan za a tara a sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin.
Fatima Jamil Ibrahim.
Bisalam.